Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta sanar da cewa za a gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i a yau Talata a gaban babbar kotun tarayya da ke Kaduna. Ana tuhumarsa da zargin ana tuhumarsa da karkata kadarorin gwamnati da mallakar su ba bisa ƙa'ida ba, tare da zargin halatta kuɗaɗen haram. Matatar man Dangote ta sanar da fara fitar da tataccen man fetur zuwa wasu ƙasashen Afirka, matakin da ke zuwa bayan da ta yi iƙirarin wadata kasuwar cikin gida a Najeriya da tsadar da yake yi a gidajen mai. Kabiru Yusuf na ɗauke da ci gaban labarin.
Bayanai sun ce an fitar da manyan jiragen dakon man fetur guda 12 ɗauke da tan 450,000 zuwa ƙasashen Afirka biyar waɗanda rikicin Gabas ta Tsakiya ya fi wa fannin makamashin su illa. Kafafen yaɗa labarai na cikin gida a Najeriya sun rawaito cewa tuni aka kammala sayar da man fetur ɗin, abin da ke alamta cewa ƙasashen na tsananin buƙatar sa. Ƙasashen da aka shigarwa da man fetur ɗin daga Najeriya sun haɗa da Cote d'Ivoire da Kamaru da Tanzania da Ghana da kuma Togo, abin da ke nuna irin bunƙasar da matatar ta samu tun bayan kafata. Guda daga cikin manyan jami'an matatar da ya buƙaci a saka ya sunansa ya ce wannan ya nuna irin buwayar da Najeriya ke da ita a fannin makamashi da kuma ƙarfin kasuwa. Tan 456,000 na man fetur ɗin da aka fitar daidai yake da lita miliyan 608, abinda babu shakka zai bunƙasa ƙarfin masana'antar da kuma haɓaka cinikin da ake samu a kowace rana.
A jamhuriyar Benin, jam'iyyar adawa ta Democrats, wadda aka haramta wa ɗan takarar ta shiga babban zaɓen ƙasar, ta ce ba za ta mara wani ɗan takara baya ba a yayin da ya rage sauran 'yan makonni a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar. An haɗa ɗan takarar Democrat tsayawa a zaɓen ne sakamakon rashin wadataccen goyon baya daga majalisar dokokin ƙasar. 'Yan takara biyu a wannan zaɓe na 12 ga watan Afrilu su ne shine waɗanda wanda shugaba Talon ya zaɓa a matsayin magajinsa, watan Romuald Wangari da Paul Hungbe na jam'iyyar adawa ta FCBE. An gudanar da taron manyan jami'an gwamnatin jamhuriyar Nijar da takwarorinsu na Algeria, inda suka yi bitar hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu, musamman ma a ɓangaren tattalin arziki, tsaro, samar da guraben ilimi da sauransu. Alhaji Tahiru Gimba masani ne a game da alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu, ga kuma abin da yake cewa dangane da wannan taro.
Algeria makwabciyar Nijar ce, muna wajen kilomita 900 kenan bancin boda ta ci gaba. Tun samun 'yancin kan muna babbar zamantakayya da su mutanen Algeria. Na farko, ko 'yan bokonmu da dama sun yi training Algeria. Ni da kaina kusan ne a jagoran kamfanin jirgin sama na Niger, mun yarjejeniya da su a sufurin fasinja jirgin sama Air Algeria da Air Inter Niger. Akwai fannin man fetur tsakaninmu da su, don akwai wani kamfanin su da aka Sonatrach sun samu izini ga fuskar Niger na huddo man fetur wanda akan bodan da iyaka Algeria. A yadda mai samu a sayar da mu shi cikin wancan teku ta gabas gare su. Kuma fannin tsaro, wannan ta'addanci da ake yi yanzu nan Sahel, daga farko Algeria ya fara. Na biyu, tarwace Libi da kashe Muhammad Al-Gaddafi kuma ya ka abin ya ci gaba. Kenan dole mu zamna mu sasanta da su.
Kotu a Mali ta yanke wani ɗan jarida mai suna Yusuf Siseko hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan kurkuku tare da tarar sefa miliyan 2.500 saboda samunsa da laifin yaɗa labaran ƙarya. Ka Kabiru Yusuf ga watan Kabiru Ɗanbauci da ƙarin bayani.
Kotun, wanda ta yi zaman yanke hukuncin a Bamako, babban birnin ƙasar, ta yanke wa fitaccen ɗan jaridar hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan kurkuku a ranar Litinin ɗin nan, bayan samunsa da laifin wallafa wani labari da ke sukar shugaban mulkin sojin Nijar. Shi dai Yusuf Sesoko da ya faɗa komar jami'an tsaro tun ranar 5 ga watan Fabrairun shekarar nan bayan wallafa wani sharhi ranar 2 ga watan Fabrairu wanda ke tambayar ikirarin Janar Abdulrahman Tiani kan harin da aka kai a filin jirgin saman Yame, kuma hakan ya sa aka tuhumi.